Kamfanin MTN zai bayar da horo a ɓangaren fasahar sadarwa ga mutane 3,000 tare da bayar da tallafin kuɗi naira miliyan 40 ga mutane 200 domin su inganta kasuwancinsu. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ku yi mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, kamfanin MTN zai bayar da horo a ɓangaren fasahar sadarwa ga mutane 3,000, sannan kuma zai ba da tallafin naira miliyan 40 ga mutane 200 domin su inganta kasuwancinsu. Link ɗin wannan shafi da kamfanin MTN suka fidda domin bayar da horo yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Saboda haka sai a duba description na wannan bidiyo domin a shiga. Da kun shiga zai kawo ku shafi kamar yadda kuke gani kamar haka. To da ya kawo ku nan ya buɗe, ga inda za ku sa sunan ku nan, first name ɗinku, nan kuma ku sa surname ɗinku, wato sunan mahaifi, sai kuma email address, sannan sai number waya, sai gender, sai date of birth, sai kuma shekaru. Bayan ka kammala cike nan sai kai next. Saboda haka za mu cike domin ku ga yadda muka shigar da namu. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigar da dukkanin bayananmu wanda suka buƙata a nan, sannan sai mu danna next nan kenan. To da ka danna zai kawo ka shafin da za ka zaɓi garinka da kuma jiharka. Da haka gashi nan akwai ƙasa, akwai jiha, sannan akwai ƙasa, akwai jiha, sannan kuma sai business email, wato email ɗinka. Sai ka rubuta email ɗinka a nan wurin. Yawwa, kamar haka. Yawwa, sai training location nan wurin kenan, sai ka shiga domin ka zaɓi inda za ka yi training. Za ka ga jiharka a nan sai ka gani. Idan ma ba ka ga jiharka ba, za ka iya zaɓen maƙociyar jiharka. Za ma ka ga jihar taka. To daga nan sai ka danna next kamar yadda kake gani. To daga nan zai ƙara kawo ka wani wuri kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yawwa, gashi nan wasu tambayoyi ne wanda zai kawo ka. Misali wannan na farko, do you currently own a laptop, table, internet and smartphone? Shin kana da wai haka waya ko laptop dai da sauransu? Idan akwai wanda kake amfani da shi sai ka danna yes. Nan kuma kana da kasuwanci wanda kake naka na kanka? Idan kana yi sai ka sa yes, idan ba ka yi sai ka sa no. Idan ka zaɓi yes, to a nan wurin za ka zaɓi kasuwancin naka, ɓangaren me ya wannan me ya danganta. To sai ka duba, misali ɓangaren kasuwancin ka, in ɓangaren noma ne, ɓangaren communication ne, in construction ne, in fashion design ne da sauransu, to sai ka zaɓa. Yawwa, sai kuma nan shi ma sai ka shiga, sai ka duba ɓangaren abin da ya shafi shi kasuwancin naka, nan ma dai sai ka zaɓa. Yawwa, nan shine ya kake ganin yanayin kasuwancin naka a shekara ɗaya kenan. To sai ka rubuta musu bayanin yanayin yadda kasuwancin naka a cikin shekara ɗaya. Yawwa, to bayan ka cike wannan pejin gabaki ɗaya sai kawai ka danna next. To da ka danna next zai sake kawo ka wani pejin shi ma yayin da za ka amsa waɗannan tambayoyi. Have you attend any ICT or entrepreneurship business skill training? Wai shin ka taɓa halartar ko kuma zuwa ko yin wani ire-iren waɗannan na ɓangaren harkokin fasahar sadarwa, kasuwancin ko kuma business ɗin? In ka taɓa yi sai ka sa yes, idan baka taɓa yi ba sai ka sa no. To sai ka duba ka gani ka taɓa yi. Idan ka taɓa yi sai ka danna yes, idan baka taɓa yi ba sai ka danna no. Misali za mu sa no. Yawwa, sai nan kuma mene wannan ɗinka a kai, sha'awarka a kai, abin da kake sha'awa. Shin kana so ka yi sha'awarsa ne, I am interested in starting a business, kana so domin ka fara kasuwanci ne ko kuma domin ka koyi business, wato skill na business, ko kuma domin ka koyi ilimi da sauransu. To wanda ya daidai da ra'ayinka sai ka zaɓa. Sannan sai nan wurin shi ma sai ka duba da ilimi, wato ka ɗan san wani abu akan shi wannan abin da za a yi. Gashi waɗannan suka faɗa abubuwan nan, ka san wani abu, kana da sani akan waɗannan abubuwan da suka rubuto a nan kamar social media, Microsoft Word, Excel and the PowerPoint, internet, web da sauransu. Idan ka sani, idan gashi nan dai no knowledge shine baka sani ba, beginner kuma irin ka ɗan sani haka sosai ɗin nan.
Da sauransu dai. To misali za ka zaɓi wannan ko kuma ka zaɓi kai dai wanda ya daidai da ra'ayinka, sai kawai ka danna next. Da zarar ka danna nan, shikenan, sai ɓangaren education qualification sai ka shiga, sai ka zaɓi wanne ne ɓangaren education qualification ɗinka, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, sai kawai ka danna nan wannan tick ɗin. Da ka yi wannan, za su koma bayanai game da abin. To amma yana da kyau ka ɗan tsaya ka ƙara karanta wannan bayanin domin ka ƙara fahimtar wani abin dangane da shi wannan tsarin. To da ka yi haka, kawai sai ka danna submit. In ka yi submitting, to za ta yi processing. Daga nan za ta kawo maka "Your application for MTN ICT training successful." Shikenan, ka kammala cikewa. Ka shiga jerin waɗanda za a koyar da su training ɗin idan har Allah sa ka cike. To wannan shine hanyar da za a bi domin a cike wannan tsari na koyar da matasa 3,000, koyar da su harkokin fasahar sadarwa. Sannan kuma a ciki za a ba wa mutane 200 kyautar naira miliyan 40 domin su inganta kasuwancinsu. Wannan abun an buɗe ne a wannan satin, sannan kuma za a rufe a ranar 20 ga wannan wata na Disamba. To da fatan dukkan wani wanda ke da sha'awa zai cike. Allah ya ba da sa'a. Na gode.